Idan ka haɗa wannan yajin da zan yi bayani kana amfani da shi, zai maka magunguna guda shida a jikinka a matsayinka na namiji. Idan kuma mace ce, zai yi mata magunguna guda tara a jikinta. Na farko, wannan yaji da zan yi bayani, idan ka haɗa ka yi amfani da shi, yana magance ƙarancin ruwan maniyyi ga namiji, wato low sperm count. Ya zamanto mutum idan ya yi inzali ruwan maniyyinsa ɗan kaɗan ne, wanda yakan ɗan kawo matsala wajen samun haihuwa ko da bai hana ta gaba ɗaya ba. Abu na biyu, wannan haɗi yana magance saurin kawowa yayin saduwa, wato quick release. Idan mutum yana saduwa, in dai ya yi amfani da wannan magani da zan bayani, ya haɗa shi ya yi amfani da shi, zai magance masa saurin kawowa. Sannan wannan magani yana magance rashin ƙarfin gaba ga namiji, wato in ka yi amfani da shi gabanka zai ƙara ƙarfi, zai ƙara inganci. Abu na huɗu shi ne yana magance rashin sha'awa ga maza da mata. In mace na fama da rashin sha'awa ko namiji yana fama da rashin sha'awa, idan ya yi amfani da shi, wannan yaji zai dawo masa da sha'awarsa daidai. Amfani na biyar shi ne yana magance tattarewar gaban namiji. Ka ga gabanka ya tattare ya koma ciki ko ya zama kamar na ƙaramin yaro saboda basir ko sanyi ko matsaloli na masturbation da dai sauransu. To in ka yi amfani da shi zai magance maka wannan matsalar. Sannan kuma na shida, yana magance matsalar mataccen maniyyi, wato watery sperm ko kuma dead sperm, wanda ya zamanto cewa mutum idan ya yi inzali wannan maniyyin da yake fitowa daga jikinsa babu ‘ya'yan halitta masu rai, don haka da wahala ya iya haihuwa. To in mutum ya yi amfani da wannan yaji zai magance masa wannan matsala. Amfani na bakwai shi ne yana ƙara ni'ima ga mace wadda take da matsalar bushewa, in ta yi amfani da shi ruwanta zai dinga sauka da yardar Allah. Amfani na takwas shi ne yana magance cututtukan da sanyi yake haifarwa. Mun sani sanyi yana haifar da cututtuka masu yawan gaske kusan guda 15. Idan kun bibiye ni a bidiyo na na gaba zan sa muku illolin sanyi da yardar Allah. Sannan amfani na tara shi ne wannan magani yana magance fitar farin ruwa ga mace, wato ruwan da mace za ta dinga ganin sa mai wari yana fitan mata, wanda kan iya sa mata ƙaiƙayi ko ƙuraje ko warin gaba da dai sauransu. To idan ta yi amfani da wannan yajin zai magance mata wannan matsalar da yardar Allah. Wato shi wannan yaji, na farko abubuwan da ake haɗa shi da shi, za a samu baƙin kajiji da jan kajiji, sai a samu habbatus sauda, sai a samu habbur rashad, sai a samu citta aho da kuma citta mai ƙwaya da kanumfari da fasakwari da kuma kwalla, sai a samu ƙirfat, sai kuma a samu masoro. Sai a samu barkono irin ƙananan nan da ake kira da ɗan mutuni ko a ce barkono ɗan izala. To su ake haɗawa guri ɗaya sai a daka. Idan aka haɗa shi waje ɗaya aka daka, sai a dinga zubawa a shayi ba madara, ko a ci da nama, ko a zuba a dukkan wani abinci da ake ci da yaji, za a iya sawa a ciki a ci. Duk wanda ya yi amfani da shi zai masa waɗannan amfani guda tara da muka yi bayani da yardar Allah. Amma muna da shi a haɗe, mun haɗa shi da dukkan waɗannan abubuwa da na yi bayani. Idan kana buƙata za ka iya yin magana sai a aika maka da shi. Ga lambar wayarmu nan 08162600700 ko kuma 08134434846. Idan kana buƙata sai kai bayani, za a iya aika maka. Idan kuma za ka iya haɗawa to sai ka jarraba, za a dace da yardar Allah.